Ka je ƙananan hukumomi ka ga yadda mutane suke ta murna, suna yanka raguna, suna gode ma Allah. Amma ga waɗanda suka san menene tsarin wancan lokacin, yanzu an ce za a ba su kashin kansu. Saboda haka talakan da yake da shekaru irin nawa a local government, wallahi shi yanzu ba ma ta zanga-zanga yake ba, yana cin yana ta godiya Allah, yana ma Bola Ahmed Tinubu addu'a, Allah ya tsare gwamnatin shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da ɗan Najeriya wanda ya san abin da yake, mai shekaru irin namu, kamata ya ci gaba da gode ma Allah da gode ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Saboda ko ba komi akwai wani ƙangi da muka shiga na mulkin mallaka dangane da ƙananan hukumomi, amma yara ƙanana ba za su gane ba, kuma insha Allah za mu ganar da su. To yanzu an waye gari yau ƙananan hukumomi an ba su incin kashin kansu. Saboda haka ina tabbatar maka mu yanzu shi muke ta ƙoƙarin mu fahimtar da jama'a wannan alherin da ya zo mana, ba wancan magana da ake ta zanga-zanga ba, saboda ba ma layi ɗaya bane ai. Ka je ƙananan hukumomi ka ga yadda mutane suke ta murna, suna yanka raguna, suna gode ma Allah. Amma ga waɗanda suka san menene tsarin wancan lokacin, yanzu an ce za a ba su kashin kansu. Saboda haka talakan da yake da shekaru irin nawa a local government, wallahi shi yanzu ba ma ta zanga-zanga yake ba, yana cin yana ta godiya Allah, yana ma Bola Ahmed Tinubu addu'a, Allah ya tsare gwamnatin shi. Babban aikin ƙananan hukumomi shine kyautata jin daɗin al'umma, kuma ka san yayi ƙaramci musamman a wasu wurare. Saboda haka yanzu za a kyautata ma mutane fiye da da. Sannan abu na biyu, dukkan wani aiki wanda bai taka karya karya ba, wanda sai kun je wajen hakimi, hakimi ya je wajen permanent sakatare, an je an ga gwamna, an yi wane ne, yau da an wuce wannan lokacin. Daga gidan hakimi zai zauna, ciyaman ya zo ya gaishe shi, ya ce ma ciyaman ina so a yi abu kaza, yan wuri kaza sun kawo min kuka da kansila. Ciyaman ya ce ai da ma kansila ya riga ya faɗa. Saboda haka za a je a yi wannan abun. Abin da za a yi cikin shekara ɗaya ya zo cikin sati 2 an yi, kaga akwai ci gaba. Saboda haka ni ina kira ga al'umma, dan Allah dan Annabi, musamman mu masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, mu zo mu fahimtar da ƙananan yara masu shekaru kaɗan waɗanda ba san abin da aka yi ba, su gane bambancin yanzu da da. Ai ciyaman na ƙaramar hukuma duk rishin imani shi, wallahi bai iya handama kuɗi shi kaɗai ya tafi da su. Ina tabbatar maka in dai ɗan siyasa ne, to ina ka san abin da ke faruwa, mutane sun cika zargin ɗan siyasa. Shi ɗan siyasa kullum abin da yake kallo, ya za a iya samu abin da zai tallafa ma al'umma, ba ya gina kanshi shi kaɗai ba. Amma abin da ke faruwa yanzu, 'yan boko ne da suka shigo siyasa, shi yasa suke mata irin wannan kallon, da an ba su dama sai su gina kansu. Kuma ina tabbatar maka Bola Ahmed Tinubu ya taho da wani tsari, duk wani mutum wanda ba tunanin shi a gina al'umma ba, ina tabbatar maka mu dai jam'iyyar APC, ina tabbatar maka za mu yi waje da shi. Ai da kaji gwamna yana tunanin bai yarda da wannan abun ba, ai ba dan siyasa ba ne. Yanzu in ka kalli gwamnan Katsina, dama kamun a zo wannan lokacin yana shirye-shiryen yadda za a yi ya ba ƙananan hukumomi incinsu. To sai kuma wannan magana ta faɗo, sai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ire-iren su suna nan, duk yawanci gwamnonin APC za ka ga sai kuma kaga wani gwamna da bai maraba ba, ai duk sun yi maraba da wannan abun. Kawai abin da muke wata shine Ubangiji Allah ya sa shugabannin ƙananan hukumomin nan, Allah ya zaɓa mana masu tausayi, tausayin al'umma da imani. Ai ka san ita demokuraɗiyya daɗinta, idan ka ga dama ma kana iya zuwa ka zauna kan kujera kai ta ƙarya, amma dai daga ƙarshe wannan ƙarya sai ta zama maka kayan dama. Amma ina so in faɗi maka, mu ba mu kwanmu sai da zakara. Idan kana da wani shugaban ƙasa da ya taɓa irin wannan da Asiwaju ya ka faɗi mani, aka zo rigima ta kasance tsakaninmu da Nijar, aka yi ta kaza kaza, ya kira malamai ya ce su je Nijar su zauna da shugabannin Nijar, musamman su 'yan arewa, su faɗi masu tarihi tsakanin Najeriya da arewacin Nijar da arewacin Najeriya. Kaga irin waɗannan abubuwan, wato duk mutumin da ke neman shawara, wallahi ina tabbatar maka duk yadda aka yi tsanani, wallahi sai sauƙi ya zo. Saboda haka muna ma Bola Ahmed Tinubu kyakkyawar fahimta irin waɗannan aƙidojin da ya ɗauko masu kyau waɗanda za su inganta rayuwar talaka. Ka san ita gwamnati idan abubuwa ba su riga suka fito fili ba, mu ban ba za mu yi sauran azarbaɓi mu faɗi ma mutane ba. Amma akwai abubuwa na alheri shi hiɗe waɗanda tsari yake bi yadda za a abubuwan su kai ga al'umma. Ka san abin da ke faruwa a Najeriya, za ka ga an zo an yi abin alheri amma sai ya takaita ga irin wasu mutane. Ka gane abin da nake nufi? To shi ba haka yake so ba, yana so idan aka yi abin ya je ma wanda aka yi dan shi. Saboda haka ina tabbatar maka abubuwan alherin da Bola Ahmed Tinubu ya tsara Kuma nan ba da daɗewa ba za su hito. Kuma ina tabbatar maka duk wannan abubuwan da ake magana sai sun zama tarihi bi iznillah. To ka san abin da ke faruwa kullum, mu a tunaninmu masu fashin baki, kada ciyamomin nan su zo ka ci ciyaman na local government ka fara tunanin gwamna zai sa a maido ka. A'a, ka hidda ran gwamna zai sa a maido ka. Kawai ka kalli al'umma ka masa hidima, wallahi Allah zai taimake ka. Saboda haka ina tabbatar maka maganar magudanan ruwa ba ma ita ake ba. Ai ita wannan matsala ce wadda kawai ciyaman na karamar hukuma da ya zo ya duba zai ce ayi, ba ita ake magana ba. Ai ita wannan ta zama yanzu nan da wani ɗan lokaci ta zama tarihi. Ba za ka ƙara jin maganar magudanan ruwa a local government ba in dai wannan abin ya tabbata, aka tabbatar da shi cewa an fara sa musu kuɗinsu daga Abuja zuwa local government. To ina tabbatar maka maganar magudanan ruwa ita wannan ka ba ta ɗan lokaci ta zama tarihi. Ina so ka tambaye ni irin titunan da da sai gwamnatin jiha ke iya yin su, su ya kamata ka tambaye ni. Su ne ƙananan hukumomi za su rinƙa yi. Kaga ƙofar gidan ciyaman kamar ka je ƙofar gidan minista. Amma alhaji, yanzu ka je ƙofar gidan ciyaman ka tadda ba kowa, ba kowa, sai yara suna ƙwallo bakin titi. Wannan bawan Allah yanzu ya kawo
Kana nufin walwala za ta dawo?
Yau kai in ka ce za ta dawo, ai da jan an yi announcing tun kan kuɗin su fara shiga, walwala ta dawo. Mu yanzu da ka je ƙauye za a ga mutum bai da kokobo amma ya ɗora kawai shi saman ɗaya. Da ka yi magana ya ce ai su yanzu shikenan, ai local government ta dawo kila ba su ƙara zuwa binni. In ka ga sun je binni, zumunci za su.
Shikenan, ku Tinubu lafiya lafiya.
A mu alhamdulillah, tuni ba san barka. Kuma muna so mu yi kira ga al'umma, musamman su ma mawaƙa ya kamata su ba da gudunmuwarsu, su yi waƙoƙi wanda zai nuna ma talaka mahimmancin ƙananan hukumomi. Dan ka san kowa da irin yaren da yake ji, wani baya jin wani yare in ba na waƙa ba. Saboda haka mu mun yaran mu, su ma mawaƙa su fito su yi nasu. Su dai malamai ga su can dama addu'a suke ta yi. To ai ba a taɓa samun mutumin da ya ba su kima da mutunci mai irin shi. Mu an waye gari na wurin shugaban ƙasa zai abu, wani malami ba bai sani ba wallahi, sai dai ka je abin bari ka rinka faɗin ma abin da baka sani ba. Amma yau mun gode ma Allah, duk abin da shugaban ƙasa ya yi kan wannan maganganun, Bala Lau ya hito ya ma kowa bayani, kuma muna biyayya gare shi. Saboda haka mu yanzu shugaban ƙasa ya hutar da mu, ba sai mun je Abuja neman labari ba, sai mu koma wajen malaman mu su koya mu karatu kuma su faɗi mamu abin da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa. Saboda haka alhamdulillah. To abin da zan rufe da shi, ina kira ga matasa da Allah waɗanda shekarunsu bai kai 40 ba, da Allah su rinka zuwa zaurukan kakanninsu da iyayensu suna neman tarihi. Dan tsakani da Allah, idan ba tarihin nan, abubuwan da ke faruwa social media abubuwan sun yi yawa. Za ka ga yaro ya je ya yi digiri, amma ya zo ya maka rubutun abin da babu a yi shi ba. Kuma wallahi 'yan kudu dariya suke mamu. Gaskiya 'yan jarida ya kamata ku kallo wa'annan abubuwan da idan rahama. Wallahi matasan mu sun shiga wani hali. Za ka ga matashi ya yi masters, amma wallahi in ya zo ya rubutu sai ka ɗauka cewa bai yi firamare ba, saboda abin ma ba a yi shi ba. Ya kamata mu rinka rubuto abubuwan da aka yi. Ka kalli abubuwan nan wanda aka yi kan magana wannan ƙungiya ta magana samuwa ɗin nan, abin da kawai za ka ga matashin arewa ya rubuta an ce kaza. Kaga kenan ma zuwa jami'ar da ya bai ma san meye dokar ƙasa ba, bai san me constitution ɗin Najeriya ke nufi ba. To dan Allah da Annabi ina kira ga matasan mu su rinka bin ku 'yan jarida da sauran waɗanda suka ga yau suka ga gobe, domin su taimaka musu kan su fahimci al'amuran da ke zuwa suna dawo.